Je ku tambaya Hasiya Lady. Na sani in dai ba na yi kuskure a harshe ba, akwai waƙar da ta ɗauka da Baba Ado, aka je aka yi editing, aka yi komai, waƙar ta bare ta ƙone. Ƙarshe ta je ta ce mai waƙar nan ta ƙone, ya ce mata ƙara sa lokaci mu fita, ba sai kin biya ni ba. An sa hoton Adam A Zango, ba a sa hoton Adam A Zango ba. Kata ta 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 ta, hayya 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 hayya, ana ta yi, social media ta ɗau lissafi, ta ɗau seti. Ko kun san cewa Adam A Zango shine ya fara, shine mutum na farko wanda ɗaukaka ta zo mai ba tare da ya shirya ba? Ko kun san da cewa Adam A Zango shine mutum na farko a cikin jaruman Kannywood wanda ba shi da girman kai? Duk ƙanƙantarka, idan ka gan shi ko ya ganka, zai zo ya kawo ma hannu ku gaisa. Ka san da cewa Adam A Zango ya fi kowane jarumi a cikin masana'antar Kannywood taimakawa 'yan Kannywood da 'yan wajen Kannywood? Wallahi azim, duk wanda ya san wannan ya sani, sai dai a yi mishi hassada. Adam A Zango ya samu ɗaukaka lokacin da bai shirya ɗaukakar ba, ma'ana lokaci ya zo mai ba tare da ya shirya ba. Yana ƙarami a cikin manya ɗaukaka ta zo mai, shi yasa yake mai hassada ta farko. Adam A Zango, duk wani batu da ka zo mai da shi, idan har na taimako ne, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Ko 'yan wancan gidan da 'yan can gidan da 'yan can gidan, ni na san wanda a can gidan yake ya rasa kuɗin haya da zai, sai da ya tafi har Kaduna, aka ba shi shawara ka tafi gurin Adamu. Ya tafi gurin Adamu, ya ɗau kuɗin haya ya bashi da kuɗin abinci. Na san jarumai da dama waɗanda a can gidan suke, amma kuma sun dawo gidan Adamu saboda kyautatawa da yake musu. Adamu mutum ne, mutum ne na mutane, mutum ne mara girman kai, ba shi da girman kai kwata-kwata. Abokinsa, ko kuma in ce ma yaransa, shine zai kasance kamar abokinsa, kaga san tafa ko ya rungumi yaransa ko ya dafa shi. Ka gaya mun sauran artist ɗin ko sauran jaruman da suke manyan jarumai da suke yin haka. Adam A Zango ba shi da izza, ba shi da girman kai, kowa nasa ne. So wa'annan dalilai shine yasa aka raina Adamu, shi yasa aka raina Adamu. Adam A Zango ya yi promoting na mutane da dama, daga mawaƙa har jarumai. Ya yi promoting ɗin mawaƙa da dama. Na farko ya yi promoting ɗin Nura M Inuwa, wanda ya sani ya sani, sai dai in ku ƙi Allah. Nura M Inuwa shi ne ya fara yin waƙa. Lokacin da ya yi waƙa, Adam A Zango ya karɓa, Adam A Zango ya hau bidiyonta. Nura shine Kaduna, shine Kano, shine Kaduna, shine Kano. Adam A Zango ya dinga karɓan waƙoƙinsa yana sawa a fina-finai, ya daina karɓar waƙar kowa har sai da Nura aka ji wannan shine Nura M Inuwa. Idan ƙarya nake, ku je ku bincika. Adam A Zango shi ya promoting na Usaini Danko. Da ya fara hawa waƙoƙin Usaini Danko, Usaini Danko, har sai da aka ji cewa wannan shine Usaini Danko. Adam A Zango shine ya dinga hawa waƙoƙin Adamu Hassan Nagudu, har sai da aka ji wannan shine Adamu Hassan Nagudu. Duk da an fara sanin Adamu Hassan Nagudu kafin Adam A Zango ya farawa, amma me ya taimaka kuma ya bada gudunmawa 100% wajen taimakonsa. Don haka akwai mawaƙa da dama. Idan ka dawo nan baya-baya, Auta MG Boy, Adam A Zango shi ya promoting nasa. Ɓangaren mawaƙa kenan. Ɓangaren jarumai kuma, wannan ni ban ma san adadi ba. Yana da yara mata da maza waɗanda in za su fito su kare mutuncinsa, su kare martabarsa, sun san da cewa ya taimake su a Kannywood kuma ya ɗaukaka su. Allah shine mai ɗaukakawa, amma akwai sila. Adam Zango ya yi silar ɗaukakar jarumai mata bila adadin. Kuma magana da ake ta sa poster, ta sa postersa a talk show da waye da sauransu, ya cancanci a sashi. Adam A Zango, idan zaka ce Ali Nuhu, ban so na kama suna ba, amma in zaka ce Ali Nuhu, wallahi zaka ce Adam A Zango. Dole ne, wallahi azim, ba za a cire shi ba ko an ki Allah. So Adam A Zango mutum ne, kuma muna ƙara ƙarfafa masa gwiwa akan ya ci gaba da abubuwa. Adam A Zango shine ba a san ka ba, ba a taɓa ganin ka ba, za ka yi waƙa ka ce da shi kake son waƙa, ya zo ku yi waƙa da shi, kuma ku je ku ɗau bidiyo da shi.
Kuma ya ma directing ɗin waƙa, kuma ya ma posting ya tura ma. Ya taimake ka, ya taimake ki, ya taimake ku gaba ɗaya. Amma me? Mutane suna yin hassada da ɗaukakar da Allah ya bashi. Saboda tun a baya ba zan manta ba, akwai mutanen da ba abu yanda za ka yi da ikon Allah, amma akwai mutanen da wallahi azimu ba su so ɗaukakar Adam A. Zango ba. So suka yi su za su ɗaukaka a wannan lokacin. Shi kuma Allah ba haka yake lamarinsa ba. Ya riga ya yi, sai dai tabbatarwa. So don haka Adam A. Zango, muna maka fatan alkhairi, kuma muna ƙara ƙarfafa maka gwiwa ka ci gaba da abin da kake. Taimako da kake, baka ɗaukar hoto, baka sawa a midiya, na taimaki wane, na taimaki wane, ka ci gaba da yin haka. Wani lokacin duk ɗaukar hoto, na taimaki wane, na ba wane mota, na ba wane keke, na ba wane miliyan kaza, na ba wane kaza. Wallahi azimu yawanci duk riya ce. Adam A. Zango baya wannan lissafin, yana kyautatawa, iya kyautatawa, na sani, ya sani, kuma mutane sun sani alƙalai. Idan ƙarya nake yi, ku je ku tambaya. Mai zagi na ya zage ni, ga comment section nan. Bacin mawaƙa da 'yan fim da dama waɗanda za su kawo waƙa, za su ɗauko waƙa ko kuma su siyo waƙa su zo su ce, "Baba Ado, kai muke so kai mana wannan bidiyon." Zai zo zai ɗauko. Ku je ku tambaya Asiya ce Lady. Na sani in dai ba na yi kuskure a harshe ba, akwai waƙar da ta ɗauka da Baba Ado, aka je aka yi editing, aka yi komai, waƙar ta bare ta ƙone. Ƙarshe ta je ta ce mai waƙar nan ta ƙone. Ya ce mata, "Ƙara sa lokaci mu fita, ba sai kin biya ni ba." Aka je aka ƙara ɗaukar waƙar aka fitar da ita. Duk wannan ba mutum ba ne? Gurin jarumai nawa take zuwa ta je ta ce musu za su ɗau waƙa tare da ita, su ce mata, "A'a, ki ƙara ƙoƙari, amma ni ba zan yi aiki da ke ba." Sau nawa? Ku je ku tambaye ta. So da dama mutane suna ɓoye gaskiya saboda ba a ƙaunarsa, ba a son shi, kuma ya fi kowa ɗin, ya fi ɗin kuma wallahi ya fi. To wannan ina ƙara jan hankalin mutane, ku daina jayayya da ikon Allah. Kawai in Allah ya ce kai ne, kai ne. In ba kai ba ne ba, kawai ba kai ba ne ba. Lokacinsa ne. Tun da nake a social media, na rantse da Allah da ya halicce ni, ban taɓa ganin rikicewa da ta yi akan maganar ɗan Kannywood ƙwaya ɗaya ba kamar wannan lokacin. Adam A. Zango, Adam A. Zango, Adam A. Zango, Adam A. Zango, Adam A. Zango. To ko wannan, Baba Ado, ka kwantar da hankalinka. Mu ka bar mu da su, ka yi shiru. Mu daidai muke da su, daidai muke da kowane shege ko shegiya. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Sunana Director Ismail ATO.